العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Asabar da muke nazari a cikin ilimin gado a wannan masallaci na Juma'a na Izala na ɗaya da ke birnin Gombe a jihar Gombe a ƙasarmu Najeriya, ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa. Muna addu'a Allah ya ji kan malam, Allah ya sa ya huta, Allah ya kai rahama kabarinsa. Jagoran wannan ƙungiya a Sheikh Muhammad Athani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah taimake shi, Allah ya ɗora masa ayyukansa a mizanin lada tare da mu baki ɗaya. Sauran mataimakan malam, malamai, gudanarwa, agaji, masu taimakawa da ilimi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su, masu taimakawa da dukkan shawarwari don ci gaban musulunci. Allah ya ɗora mana ayyukanmu a mizanin lada, ya yafe mana kurakuranmu. Malamai, ku wancan ya dawo ta cikin nan, yawwa, banda ɓuya. To muna addu'a Allah taimake mu, ya ɗora mana ayyukanmu a mizanin lada. Kamar yadda muka yi waccan takardi al-muhadara al'ula, mun karanta da sunan Allah, kuma gwargwadon fahimta mun gane abin da Allah ya ganar da mu a ciki. To ga wata ta biyu, za mu fara da sunan Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. المحاضرة الثانية، wato wannan darasi ko lakca ta biyu. Wannan lakca ta biyu ta ƙunshi darussa guda biyu wanda suke jigo ne a ilimin gado. Daga nan ake sake ilimin ko kuma a gane ilimin. Wannan jigo ne, tushe ne, wanda bai san wannan darussa biyu manya muhimmai ba, to ya gane ilimin gado yana da wahalar gaske tsakani da Allah. Watakila ma ya ɗauki haƙƙin wani ya baiwa wani. Waɗannan darussa su ne alfurudul muqaddara fil Qur'anil Karim da kuma alhajab. Alhajab, hajabul hirman da hajabun nuqsan. Na farko, alfurudul muqaddara fil Qur'anil Karim, kaso, rabo da Allah subhanahu wa ta'ala ya yanka a ƙur'ani na kowane mai cin gado, abin da Allah ya ce a bashi. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya gama bayanin gado, sai ya ce nasiban mafruda, nasiban mafruda, rabo ne yankakke, fardu qat'u, kowa ga nasa, kowa ga nasa, an yanyanka, an yanyanka, shine mafrud. To nan waɗannan rabe-rabe Da Allah ya ambata a cikin Alkur'ani mai girma su ne kashi takwas, kamar yadda muka ambata a baya can cewa na farko rabin dukiya, na biyu rabin rabi, na uku rabin rabin rabi, ma'ana nusufi da rubu'i da thumuni. Kamar yadda kullum nake tunatar da mu in ambaci wannan sai mu ce shi ake cewa annau'u al'awwal. Yau in Allah yadda hadda bayanin da ya sa muke ce musu nau'ul awwal don mu fadda nu'assilul mas'ala insha Allah thumma nusahhihuha da yardar Allah maɗaukaki. Sannan akwai kashi na biyu shine thuluthani, thuluthi da sudusi. Sulusani 2/3, thuluthi 1/3, thuluthani 2/3. Sulusani, sulusi, da mun ce sulusani, sulusi da sudusi, dama su uku ne yadda wancan suke uku, sulusani, sulusi, sudusi. Mun gane jama'a? To na farko masu samun rabi, wanda za a raba dukiyar gado a ba su rabi, mutum biyar ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani. Su nawa ne? Su biyar ne. Guda hudun duk mata ne, guda hudun duk mata ne, guda ɗaya ne namiji, mijin aure. In ka ji an ce miji to ba sai ka ce aure ba, haka ne? Mata ba sai ka ce ta aure ba, in ba mata ba sai a ce mace kawai. In gane jama'a, mace ita ce kowace iri, amma matar ko mata to ta aure kenan. Azzauju, in ka ji zauju namiji kenan a ilimin gado. Ina fata na ce a ilimin ko da ke muna daga murya da yawa ko? Idan muka ce zauju a ilimin gado to miji, amma a ilimin da ba na gado ba muna iya cewa zauju muna nufin matar auren ba mijin ba. Ina fata an gane. Amma ilimin gado in ka ji zauju ba takuri to miji kenan. Mace sai an sa mata takuri a ilimin gado saboda rabon namiji daban, rabon mace daban. Kar mu ɗauki rabon namiji mu baiwa mace, kar mu ɗauki rabon mace mu baiwa namiji. Saboda haka shi a gado sai an bambance zaujatu in mace ce, zauju a gado to tabbas sai an sa haka. Amma in ba gado ba ne to a haɗa su da mace da namiji duka a ce zauju to ya fi fasaha ma. Macen ma a ce mata zauju, mijin ma a ce masa zauju, ya fi fasaha a lugha ta larabci. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani ya ce ya Adam muskun anta wa zaujukal jannata. Ya Adamu, ya kai annabi Adam alaihi salatu wassalam, uskun anta wa zaujukal jannata, ka zauna a aljanna da kai da matarka. Mace ake nufi amma sai aka ce zauju, ba ce zaujatuka ba. Saboda me? Saboda shi ya fi fasaha In ba maganar gado ake ba. Ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannata. To, ba ni manto za ka bashi kuma?
Permanent ne shi ma, ba samu wancan temporary.
Ai na ka samu?
A ofis.
Permanent kuma? To, amma ko dai an yi abin kunya. Wannan abin ya hana ni karatu. A nemo abin gogewa kuma kare ci gaba da daɗewa. Wannan fetur ɗin da kuka goge ɗazu. To, za mu ci gaba da wai ina so da ina yi ina muna rubutu amma ka a sai ka nemo wani don kare ya fita. Nemo wani. To, idan muka duba wannan takarda za mu ga an ce alfurudul muqaddara fil qur'anil karim sittatun faqat. Wato rabon da aka kaddara a ƙur'ani guda shida ne kawai. Kuna ji? Wahiya su ne annisfu 1 over 4, 1 over 2, sorry, sai rubu 1 over 4, sai thumun 1 over 8. Wahiya annau'u al'awwal. Sunansu, ka riƙe wannan da kyau, sunansu annau'u al'awwal. Sannan sai na biyu 2 over 3, wato thuluthani, wato ko thuluthani. Mun gane? Sai 1 over 3 thuluth, sai 1 over 6 wato sudusi. Wahiya annau'u athani, shine nau'ul athani. To, na ɗaya, ashabun nisf. Ashabu an-nisf, suwaye suke samun rabi a gado? Ashabun nisfi khamsatun, wahidun minar rijali wa arba'atun minan nisa. Mutum biyar ne suke samun rabin dukiya a gado, namiji ɗaya, mata huɗu. Wahum kal'ati, su ne kamar yadda yake zuwan nan. A cikin mutum biyar da suke samun rabin dukiya, ga na farko, azzauju, miji. Sai ya ci gaba da masa sharhi, ya rufe zaujin nusfa, miji yana cin rabin dukiya fi halati adami wujudil far'il warithi li zawjatihi, a lokacin da ba shi da far'ul warith, reshe mai gado, li zawjatihi, ga matarsa. Idan mutum ya auri mata sai ta rasu ba ta da ɗa, to za a raba dukiyar biyu a bashi rabi, haƙƙinsa kenan. Mun gane jama'a? Muƙaddara tana da miji tana da wa, tana da miji tana da uba, tana da miji tana da ‘yan uwa. Idan aka baiwa muƙaddara da miji da uba, da miji da uba, sai a baiwa mijinta rabi, sai a baiwa babanta rabin, a matsayin asibi ya ɗauke sauran abin da aka bari. Jama'a mun gane? Kuma wannan ɗa tare da mijin suka haifa, ko ta haife shi ne a wani gida, daga baya ta zo ta auri wannan mijin, Saboda haka ɗan nata kawai ake dubawa, ba dole sai sun haifa da wannan mijin ba. Ina fata an gane jama'a. Al-muzakkar aw al-mu'annath, a nan ba bambanci, yar da matar take da ita mace ce ko namiji. Ba za a ce ai in ya mace ce take da ita akwai bambanci. Miji kullum daga rabin dukiya sai rabin rabi, iya rabon gadonsa kenan. Duk yadda aka juya baya kasa ko rabi ko rabin rabi. Su kuma matan aure gadon da suke yi ko 1/4 rabin rabi ko 1/8. Duk yadda aka juya aka juya aka juya ba su kasa cin ko dai 1/4 ko 1/8. To shi miji ba a yi masa raddu, ƙauli kenan na jumhur kenan. A nan abin nufi, da mace za ta mutu ta bar miji, ba ta da 'ya'ya, ba ta da kowa, a madadin a ɗauko sauran rabin a baiwa mijin, sai dai a ɗauki rabin a kai baitul malil muslimina. Wannan shine ƙaulin jumhur. Miji baya cikin masu raddu, shi kuma ba asibi ba ne dama, bari a ce ya ɗauke dukiya duka. Amma mace ta mutu ta bar ɗa ɗaya, take kawai ɗan zai ɗauke duka. Idan ta mutu ta bar miji ta bar ɗa ɗaya, za a raba dukiya huɗu, miji ya ɗau ɗaya, sauran ukun ɗanta ya ɗebe. Jama'a mun gane ko mu gane ba? Saboda haka da miji da mata ba sa cikin waɗanda za a yi wa raddu, ba sa cikin waɗanda. Kuma mun karanta da ku waɗanda ake yi wa raddu su nawa?
Takwas.
Takwas. Faɗa min uku.
Akwai ya, akwai jika, akwai yar uwa shaƙiƙiya, akwai li'abiya, akwai uwa, ana faɗi uwa, Akwai uwa, akwai kaka, Akwai li'abi, a li'ummi, Akwai li'ummiya.
Ha? To. To.
Su takwas.
Takwas su kenan. Allah ya saka da alkhairi. Dama kana bi na bashin littafi a biyu ko? Duk na zan biya insha Allah da yardar Allah. Ina da su a ofis, insha Allah zan baka. To wannan shine miji mai cin rabin dukiya ɗaya kenan. Shine ya ce maka sawa'un kana hadha far'u minhu aw min zawjin ghairihi. Da shi suka haifi wannan ɗan da matar, ko ta haife shi ne a wani gida da suka rabu, ko ya rasu ta zo da ɗan wannan gida, ko ta zo da shi ko ba ta zo da shi ba, inda yana nan ɗanta ne, yana da rai, shikenan. Kuma ku duba abun mamaki a gado, ko ba shi da hankali fa za rabansa yana nan, ko mahaukaci rabon gadonsa na nan. Wa za a baiwa? Waliyinsa. La'allan aka samu kuɗin a nema masa magani ya warke, ko ba zai yi wa? Yawwa. La'alla ya samu ɗa mai hankali sai a bayi dukiyar. La'alla yana da uba, ubansa ya riƙe dukiyar, in ma bai warke ba a riƙa sarrafa masa ita gwargwadon yadda shari'a ta ce. Da yaro ƙarami da mahaukaci da wanda tsufa ya ruɗar da shi bai san abin da yake ba, duk abin da ya shafi haƙoƙi za a ba shi kayansa, waliyinsa ya riƙe masa. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce kar ku baiwa waye dukiyoyinku, wala tutu sufaha'a amwalakum. Sai Allah ya ce kum, dan wawa yanzu ba tasa bace tukun. Kar ku ba wa wawaye dukiyoyinku, Ba ma manna musu da tasu ce, amma kar ku ba su. Ina fata ana ganewa. To nan kamar yadda na faɗa, insha Allah ta'ala za mu san wannan da wannan da wannan da wannan. Wayo, so oh. Wannan 1 over 3. A'a, da ku tsaya. 1 over 3, 1 over 2. Allah saka da alheri. Sai wannan 1 over 2 over 3, 2 over 3, 1 over 3. Ba wannan 1 bisa 2, 1 bisa 4, 1 bisa 8, 2 bisa 3, 1 bisa 3, 1 bisa 6. To bari mu yi wannan ɗin tukunna kafin in zo gwada mana wannan aikin da za mu yi. To, wa hujjatuhu qawluhu ta'ala, hujjar cewa miji zai samu rabin dukiya faɗin Allah ne maɗaukaki a littafinsa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa lakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lakum in lam yakul lakum ko in lam yakul lahunna walad. Idan ba su da ɗa, mata ba su da ɗa, mijinta ya ta rasu ta bar mijinta, za a raba dukiya biyu a baiwa miji ɗaya, saura a kai baitul malil muslimina. Idan kwa tana da wani wanda zai asibi, kaman wa, ƙani, shaƙiƙi, wa ko ƙani li'abi, baffa, shaƙiƙi ko ƙani, ko wan uba ko ƙaninsa, sannan baffa li'abi ko ‘ya'yan waɗannan, ƙani ko ɗan ƙani ko mai nisa, baffa ko ɗan baffa ko mai nisa, wannan asibai ne za su ɗauke sauran rabin. Idan suna da yawa su raba, idan maza da mata ne, lizzakari misal hazil unthayaini, mace na da rabo ɗaya, namiji na da rabo biyu. Albintul munfarida, mace ita kadai, bi shardi an la yakuna ma'aha mu'assibun, da sharaɗin bintun. Ha? Mace muka fara ko albintu? To ya gaskiya ne, albintul munfarida, ya ita kadai ba kowa, la'alla sai waɗancan da muka ambata akan wannan, za a raba dukiya biyu a bata ɗaya, sauran ɗaya in akwai ƙani kai tsaye, dama ba za a yi haka ban akwai ƙaninta ko wanta, sai an rasa ƙaninta an rasa wanta. Kun gane jama'a? Amma in akwai ƙaninta ko wanta, uku za a raba kai tsaye, uku a bata ɗaya a bashi biyu, ko ɗan ƙani ko ɗan wa, na fata an gane. To amma idan ba kowa ne, za a bata wannan matsayi, sauran rabi a kai ina? A mata raddu dai, sauran rabi a mata raddu, tana cikin ashabun radi, ita ce farko ma. Babu kowa a bata rabi. Idan aka bata rabi sai a ce to saura rabi yanzu, to me za a yi da rabin? Sai a ce da sauran ɗayan raddu.
Yadda za a yi shine haka. Rabon ilimi kenan a ilmance, ba rabon ƙarfi ba. Rabon ƙarfi sai ka ce a bata duka, ka ce a huta kawai. Sai wani ya zo ya ce Allah ya ce fa in kanat wahidatan falahan nisfu.
Mutum zai yi bayani.
Allah ya ce idan ɗiya ɗaya ce a bata rabin dukiya. Idan ka ce a bata duka, da wanda hujja? Saboda haka sai ka yi rabo na ilimi, ka ce Allah ya ce a bata rabi, sai ka zo ka raba biyu. Kana ji ko? Sai ka bata ɗaya a cikin wannan biyun, saura nawa? Sai ka ce ɗaya wannan faradon, ka bata wannan faradon, shukuran, wannan kuma ka bata shi mai ɗayan, ka ba shi mai raddan. Kaga ai ta cinye duka, amma don ka rufe bakin mai tambaya, ana sa kun gane. Don ka ce a bata duka, eh lalle haka ne, to amma to ya za ka yi da ƙaulin Allah fa in kanat wahidatan falahan nisfu? Sai ka ce na bata rabi faradan da Allah ya faɗa Qur'ani, rabin fa na bata rabin raddan. Me raddu? Shine a biya saura ba mai shi. Sai waje mutane takwas, duk mata ne in banda ɗaya, su ake yi wa raddu. In ka ji ana raddu kuma dama ba sahibul asibi, ba asibi, babu asibi. Jama'a mun gane ko mu gane ba? To idan tana da ƙani ko ɗan ƙani,
Ko ƴar ƙani.
idan ta ɗauki rabi, to fa shi za a bewa. Eh, shi za a bewa sauran rabin, asibi kenan.
Yayi.
A riƙe wannan da kyau, don za mu je mu shiga hajibul isqati da hajabul hirman da hajabul naqs, wanda za a rage wa wani rabo saboda akwai wani. Shi yasa na ce wannan darussa guda biyu da suke cikin wannan takarda wajibi ne a haddace su, ƙaranci a fahimce su fahimta, ƙaranci a fahimce su me fahimta. To shine dalilin kuma cewa ya za ta gaji rabi. Wa in kanat wahidatan falahan nisfu. Allah ce idan mutum ya mutu ya bar ɗiya ita kadai, a ba ta rabin abin da ya bari. Wani ce to ya za ta yi da shi ita kadai? To ai sauran rabin ma in ta ɗaura sai a ba ta duka kenan.
Akaram kala, to sai kuma ƴar ƙaninta ne, ba ɗan ƙanin.
Eh, dan Eh.
Misali kamar an ba ta rabi. To akwai kuma ƴar ƙaninta.
Ah, bintul ukh.
Bintul, a ba bintul aiki.
Ka taba jin bintul ake tun da kake a cikin wasu wannan? Ba ka taba ji ba, ko ka taba gani a rubuce? Yawwa, to wannan daga bakinka ne. B ko ba'un a jimun ko bintul ibni al-munfarida. Bintul ibni, yar ɗa. Idan babu ya, sai mutum ya mutu ya bar ‘yar ɗansa, ɗan ya mutu,
Haka ne.
amma ga ‘yarsa da rai, jikarsa shi mai mutuwa.
Shi mai
A gane wace ana ɗan ruɗewa wace waye mutu, wa yake, wa za a baiwa. Ya mutu ya bar jika, jika ta ɗa, banda jika ta ‘ya, domin jika ta ‘ya ba ta cikin waɗanda za a baiwa gado, sai an koma an rasa wadda za a baiwa, a ce zawil arhami da muka ambata. Asalin ‘ya'ya na gaske ‘ya'yan ‘ya'ya maza. Saboda haka shi jika na ‘yarka ba ma hafidu ake ce masa ba, sibdu, shi ba jika ba ne, eh, ɗan wasu ne can.
Wani gida ne.
Eh, idan ka aurar da ɗiya Ta je ta haifi ‘ya'ya, ba tana da gidan ubanta ba can? Tana da gidan dangin ubanta, su ne masu ƙarfi, kai kan ka rabu da ita kenan. Banuna banu abna'ina wa banatuna banuhunna abna'ur rijalil aba'idi. Yace ƴaƴanmu na gaskiya na haƙiƙa, ƴaƴan gaskiya na haƙiƙa su ne ƴaƴan ƴaƴanmu maza. Wa banatuna, amma ƴaƴanmu mata, banuhunna, ƴaƴansu, abna'ur rijalil aba'idi, ƴaƴan wasu mazaje ne can nesa. Saboda haka ba a gadara da ɗan ƴa, amma ana gadara da ɗan ɗa ko ƴar ɗa, duk wannan naka ne. Amma ƴarka tana can gidan ubanta ita ma.
Da dangin kuma duka suna can.
Duk dangin uba suna can. Jama'a mun gane ko mu gane ba? To, ya ce bintul ibni bi sharɗi adami wujudil binti almunfarida, matuƙar babu ɗiya, to ‘yar ɗa ita ce matsayin ‘ya, ka gani ko? Yadda ‘yarka za ta ci rabin dukiya in babu ita sai ‘yar ɗanka, ɗan fa bai da rai lokacin fa, sai ‘yar ɗanka, to ita ‘yar ɗanka ita ce makwafin ‘yarka.
Da dama.
Shi yasa ma da aka zo hujja, ina hujjar cewa ‘yar ɗa za ta samu rabi, sai ya ce ai tun da ka wa ‘ya rabi, to za ka wa ‘yar ɗa rabi ma in ba ‘yar ba ɗan, don hukuncinsu ɗaya. Hujjar wajen shine hujjar wannan. Ina fata amin. Saboda haka ya ce maka bi sharɗi adami wujudil binti almunfarida wa adami akhin mu'assibin laha, babu dan uwa zai zama asibi gare ta. In akwai dan uwanta za a raba uku, ya ɗau biyu ta ɗau ɗaya. Mun gane? Na'am. Wa daliluhu, hujjar cewa a bewa yar ɗa rabi, nafsu hujja ko ayatul binti. Dalilin shine ayar da ta ce a bewa bintu rabi, to ita ce ta ce a bewa ‘yar ɗa rabi. Domin ‘yar ɗa bi manzilatul binti, tana matsayin ‘ya inda faqadiha, a lokacin rashin ‘yar. In ba ‘ya ba ɗa, to ‘yar ɗa ‘ya ce, ‘yar ɗa banda ‘yar ‘ya. Wannan magana fa ku ji ta da kyau kuma ku riƙe. Za ka ba watakila a gun mata ‘ya'yan ‘ya sun fi jiyuwa fiye da ‘ya'yan ɗa namiji. Bayan ku ba ku da alaƙa sai zawil arhami tsakaninka da ‘yar ‘ya, tana da gidansu, tana da danginta. Jama'a muna ganewa?
Suka haɗu su biyu ba kan ‘Yar ɗan da ‘ya in suka haɗu ba.
Ko a gargajiya? A rabi-rabi nan kuma. Kuna ji abin da ya tambaya? Ya ce idan ga ‘yarka ga ‘yar ɗa, to biyu za a raba, a ba wa ‘yarka ɗaya, a bai wa ‘yar ɗanka ɗaya. Haka ukutun shaƙiƙa, ga ‘yarka ga ukutun shaƙiƙa, za a raba biyu, a baiwa ‘yarka rabi, ukutun shaƙiƙa ba ta rabi. Haka ukutun li'abin, babu kowa, ka mutu baka bar kowa ba sai ‘ya da ka haifa da ukutun li'abin, sai a raba biyu, a ba wa ‘yarka rabi, a baiwa ukutun shaƙiƙa ko li'abi rabi.
Idan kuma sun
Kun ga ko a ƙa'idar gargajiya, ai dangin mata ba sa sarauta ma, ko suna yi? A'a, in kana da ‘ya ta kai sarki ne, kai sarki ne, Kana da ɗiya ka aurar da ita, ai in ka mutu ɗanta ba zai zo ya nemi sarauta ba. Saboda me? Saboda mace ce. Da ɗan ɗa ne, da ɗan ɗa ne, a ga sunan sun yi yawa shikenan, ka gane? To amma ɗan ƴa ba zai ma fara cewa zai zo ya nemi sarauta ba. Da yake sarautar wannan tamu da muke cewa ta gargajiya ta samo asali daga musulunci ne, saboda haka suka ɗauki wannan ƙa'ida. Bari mu ƙarasa. Na ce bari eh.
Yar ciki da kuma jika.
Eh.
Za a raba ba su.
Eh.
To yanzu rabon ya bambanta da ai da 'ya'ya mata biyu mutum ya bari.
Eh.
Ai su mutane za su ci.
Sulisani ne.
To kuma yanzu kenan wannan jikar ita ba cikon sulusani za ta yi da 'yar ba, sai dai su ci rabi rabi.
Rabi rabi. Rabi rabi za mu gani insha Allah ɗaya za ta eh.
Idan su biyu ne, su za su ci sulusani kenan. Ita ya ta ci.
Ya biyu gashi za mu karanta masu samun sulusani a gaba insha Allah ta'ala. Mu bari mu zo gun. Al'ukhtu shaqiqa, ko ba haka ba ne? Al-munfarida bi sharɗi adam wujud akhin mu'assibin laha. Mutum ya mutu bai bar kowa ba sai yar uwa shaqiqiya, uwa ɗaya uba ɗaya da shi, kuma ba ta da ɗan uwa, ma'ana ba ta da wa ko ƙani. Wa adam wujud aslin warithin, kuma babu ɗa. Aslin warisin ana nufin da mace da namiji da ɗaya, babu ɗa babu ya. A aslu ba uwa ba uba. In aka ce far'un warithun, ɗa ko ‘ya. In aka ce aslun warithun, uwa ko uba. Jama'a muna ganewa ko ba ganewa? To a nan babu ɗan uwa mu'assibi, babu asali. Me asali? Uba ko uwa. Muzakkaru lil mayyiti, wato namiji ga asalun warithun muzakkarun, namiji lil mayyiti mithlul abi. Kaman akwai uba ko uban uba, uban uba uba ne in ba uban, kamar yadda ɗan ɗa ɗa ne in ba ɗan. Wa adami wujudi far'in warithin, haka babu far'in warithin, muzakkarin aw mu'annathin, namiji ne ko mace duk babu. Mithlul ibni, babu ɗa, aw binti, babu ƴa. To haka za ta gaji rabi. Saboda me? Saboda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani, wa yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak. Suna tambayar ka akan kalala, wanda ya mutu ba shi da far'i ba shi da aslu, la far'a lahu wala asla lahu, babu ‘ya'ya babu iyaye gare shi, shine kalala. Yace in imru'un halaka, idan wani mutum ya mutu, laysa lahu waladun, ba shi da ɗa, wa lahu ukhtun, yana da ‘yar uwa. A nan shaƙiƙiya ko li'abiya, in ba shaƙiƙiyar kenan, falaha nisfu ma taraka, yana da rabin ko tana da rabin abin da ya bari. ‘Yar uwa shaƙiƙiya ko li'abiya, ga ta ƙarshen ita ce li'abiya. Al'ukhtu li'abin al-munfarida, ‘yar uwa ta uba ɗaya ita kaɗai, bi sharɗi adami wujudul ukhti shaqiqa. An ba ‘yar uwa shaƙiƙiya. Dama in akwai ‘yar uwa shaƙiƙiya, ‘yar uwa li'abiya ba za ta zo gun ba, sai an rasa shaƙiƙiya ake kawo me li'abiya. Wa adamu wujudi akhin mu'assibin laha, kuma ba ta da ɗan uwa wa ko ƙani babu. Wa huwa al-akhu li'abin, in baka san mu'assibu ba shine al-akhu li'abin.
Wa adamu wujudil far'il warith, kuma babu ɗa, wato babu ya. Far'il warith a nan al-muzakkar aw al-muannath, namiji ko mace duk babu. Wa daliluhu nafsu ayatul ukhti ash-shaqiqa, waccan aya ta yar uwa shaqiqiya da muka karanta da Allah ya ce falahan nisfu, to ita ce dalilin ukhtul li abi. Amin. Jama'a mun gane wannan ko mu gane ba? Saboda haka waɗannan su ne ashabu an-nisf, su ne suke samun rabin gado. In ban da su ba mai samun rabin gado, kuma ba wata dabara da za a yi a rage musu wani abu, ba wata dabara da za a yi a ƙara musu wani abu. To wannan abin da za mu yi yana da alaƙa da abin da yake rubuce. Wa sai wannan? Oh, shi wannan ɗin. Kai, oyo Allah. Permanent gashi a rubuce. Permanent maka. Za wanda ya sayo zai iya mayarwa.
Jama'a ne suka ɗan yi kus lokaci ɗaya shine aka aikin na sai.
Eh, to ai sai a je a ce musu permanent ne, sai a gashi a rubuce ba.
A wannan?
Jama'a wannan yawanci yawa waye ba a kashe ba don misalin ya fito sosai? Waye ba a taba kashe shi ba?
Ni ba taɓa kashe Matata ɗaya ce babba malam.
Matanka nawa ne? A ta saɗe ce babba ta kai biyu. Equal to four. To, ‘ya'yanka nawa?
‘Ya'yana takwas, tara.
Da uwa da uba?
Eh.
To. Eh, kana da uwa da uba?
Allah ya musu rasuwa.
Dukansu? To, kana da mata katuwa guda ɗaya. Kamar yadda ya faɗa jama'a. Aha. ‘Ya'yan maza nawa?
‘Ya'ya maza biyu. Mata bakwai.
To? To, wallahi akwai aiki. To, idan aka yi haka sai a raba. Muna ji? Sai a ce matarka tana da nawa? Ɗaya bisa, tunda akwai ‘ya'ya, ba uwa ba uba. To magadanka a duniyan nan daga matarka sai ‘ya'yanka. Daga matarka sai ‘ya'yanka. Saboda haka yanzu an ɗauki matsala mai takwas ce, don a nan ne ɗayan ta zai fita. Saboda haka sai ka sa takwas a nan, sai ka bata ɗaya a ciki. Saura nawa? Saura bakwai. To waɗannan matsala bin na asibai ne, ga bakwai za su raba. Eh? Nawa? A abin mu je nan ba. A'a. Yanzu ai ana aikin yadda za a samo asalin formulan da za a raba gadon da shi ne.
Asalin masala.
Yanzu ba mu san abin da ya bari ba yi. To sai mu ce yanzu wannan aiki da muka yi na gano asalin matsala Sunansa ta'asilul mas'ala. Aiki don gano asalin mas'ala shine ta'asilul mas'ala. Kun gane jama'a? Idan mas'ala ta karye irin wannan, yanzu su abin da suka gada bakwai ne a cikin takwas. E, dukansu kuma kun ga za mu ƙirga su, lizzakari mithlu hadhil unthayni, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11. Yanzu su 11 adadin ru'us sunansu. Za ku gani a littafai, kar mutum ya gani ya kasa gane mai sunansu adadin ru'us. In ka an ce adadin ru'us, to waɗannan mutanen ne da aka samu abin da aka ba su ba zai rabu da yawansu ba. Sai ka ɗauko shi bakwai ɗin nan, sai ka ce sau takwas. Eh? 88? Da mai muka yi ne? Ba da adadin su muka yi ba? Oh, sorry, da mai muka yi? A ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11. Da wannan 11n za a yi. Mun sha yi ai. Eh, mun sha yin haka nan. Saboda haka 11n nan sau takwas. 80? 88 daidai. 88. 88, sai mu ce 11 sau ɗaya. 11. A ɗauke 11 daga cikin 88, sai mu ce bakwai, bakwai. 77. To, 77 zai rabu da 11? Nawa nawa? To, kai namiji kana da bakwai biyu, bakwai biyu, bakwai biyu, oh sorry, bakwai ɗaya, bakwai ɗaya, bakwai ɗaya, bakwai ɗaya, bakwai ɗaya, bakwai ɗaya, bakwai ɗaya. Wannan aiki na matsala ta karye mu ɗora ta, mu yi aiki da adadin ru'us, mu yi sau da asalin matsala don rabon kowa ya fita, shi ake cewa tasihihul mas'ala.
Wannan na farko ta'asil.
Ta'asilu, ya aka gano asalin matsala shine ta'asilul mas'ala. Idan ta karye, ya aka ɗora ta shine tasihihul mas'ala. Ta samu matsala, a gyara ta. Jama'a mun gane? Na'am.
Makalla, kamar wajen gano wannan matsala ɗin, maimakon mutum ya ɗauki watakila ko 98 ɗin.
To, shukran, jazakumullahu khair.
Ya yi kamar lambar ya Yawa.
98?
Zai iya ragewa misali, 88 ɗin da aka ce. Tunda an samu wannan ɗin 11 ne. Sai ya ce to, wannan 11 maza suna da biyu, mata suna da ɗaya, ɗaya, ɗaya.
Idan ka rubuta, in ka zo rubuta don record, ya za ka rubuta?
Wannan ɗin misali, tunda 11 shine adadin.
Ai abin da za ka samu a littafai, ka gane? In ba ka duba ka fahimci wannan ba, ko ka karanta ta ba za ka gane ba. Yadda suke yi kenan, ka je ka duba. Sai ka ji sun ce maka adadin ru'us a yi sau da asalin matsala, sai ya baka wannan. Ko kana so ka ajiye record, in ka ajiye wannan, to duk wanda ya zai ce wannan rabon ilimi ne ba rabon ƙarfi ba. Rabon ilimi ne ba rabon ƙarfi ba. Sa'annan idan matsala za ta rabu da lissafi mafi ƙaranci, to ka raba da shi, shi ya fi. Kaga in matsala za ta rabu da huɗu, ai in ka sa takwas ma za ta rabu, in ka sa 16 ma za ta rabu. To amma ba ka yi amfani da ƙwaƙwalwa ba, Shi yasa mai rahabiya ya ce fa in takun min asliha tasihhu fa tarku tatwil hisabi ribhu. Idan mas'ala za ta rabu daga asalinta na farko, to ka tsawaita lissafi, fa inna wa in takunu asliha tasihhu fa tarku tatwil hisabi ribhu. Ka bar tsawaita lissafi cin ribar lokaci ne. Allah sa kun gane. Za ta rabu da 10, in kasa 20 ma za ta rabu. Za ta rabu da 8, in kasa 16 ma 8 biyu za ta rabu. To amma daga zuwa sai a ce wannan bai yi amfani da lokacinsa ba, ya ɗora wa kansa aikin da ba dole ba. Saboda haka ka kawo lamba mafi ƙaranci, mafi ƙaranci da matsalar za ta rabu da shi. To in mun ce wannan, za mu samu matsala mai, mu samu wanda yake da ba irin wannan ba, mai fardu guda ɗaya, wannan fardunsa guda ɗaya ne. Mu samu mai fardu ba ɗaya ba, kamar mai uwa da uba. Wa yake da uwa da uba da 'ya'ya da mata? Uwa da uba? Na'am. Da uwa da uba da mata da 'ya'ya. Yawwa. Abun, ummun, mata nawa? Yawwa. ‘Ya'ya fa? Maza nawa, mata nawa?
Mata biya ma ƙanana.
Eh? Wannan ƙanana ne matan.
Eh, mata biya ma ƙanana.
Maza nawa? Maza bakwai. Sai mu rubuta a jimlace kawai. Abna, sab'atu abna. Sai mu ce sab'atu abna. Mata fa? ‘Ya'ya mata nawa? Uku. Salasatu banatin. Salasatu banatin. Uba yana da 1 bisa 6. Kana ji na malam? Eh? Ko za ka dawo ta nan? Tun da an riga an kashe ka. Ai za ka kwafa.
Kan alamun za a zana usanin nan ko?
Eh, ina zuwa.
Da usani da aka.
Wancan.
Nau'ul awwal.
Wane kake nufi?
A nace za a sake zana wurin sanin.
Wani ban gane abin da kake nufi ba. Yanzu dai uba yana da nawa jama'a? 1 bisa 6. Kai kana ganewa mai mutuwa? Idan ka mutu yau, kamar yadda ka faɗa, ko yau ma, gobe sai Allah, kafin gobe wataƙila a haifi wani. Misali, za a raba dukiyarka shida, a baiwa uwa ɗaya, a baiwa uba ɗaya a cikin shida, saura huɗu. Haka ne ko? To, a ba da ɗaya ga uwa a cikin shida, ɗaya ga uba. Wannan mun ce sunansa me?
Nau'ul awwal.
Nasu sunansa? Nau'ul awwal. A'a.
A nau'ul awwal.
Wannan nake tambaya fa.
Na ashabu.
Ɗaya, biyu, uku nan mai sunansu? Wannan.
Nau'ul sani na ashabul furud.
To idan a cikin rabo wannan ne kawai bai gaure da wannan ba, to babbar lamba ita ce asalin matsala.
Kamar yadda aka yi na da. Haka ne, Allah ya saka.
Kuna ji? Idan rabon gado a nan ne kawai, to babban lamba ita ce asalin matsala. Me babban lamba a nan? Kaga na Malam Hudu da muka zo sai muka sa babban lamba ta zama ita ce asalin matsala. To, idan kuma a nau'u Thani Shine kawai a gadon bai gaure da nau'ul awwal ba. To nan ma babban lamba ita ce asalin matsala.
Shida.
Shida.
Wannan yadda ake a gano asalin matsala.
Yadda ake a gano asalin matsala. Idan nan ne kawai babban lamba ita ce asalin matsala. Idan nan ne kawai babban lamba ita ce asalin matsala. To amma 1/2 kawai wannan ya gauraya da wani abu daga nan, kowanne ne, to asalin matsala shine shida. Kwakwalwarka za ta ce maka shida ce, mai shida ce. In dai kaga akwai 1/2 kawai, daga 1/2 sai wani a cikin waɗannan, ko wannan ko wannan ko wannan ko dukansu bisa ƙaddarawa, to kwakwalwarka sai ta ce maka tun daga a nau'ul awwal 1/2 ne ya haɗu da nau'ul thani, to matsala mai shida ce. Ya zauna? Idan akwai 1/4 ya haɗu da nau'ul thani, take matsala dublin ɗin wannan ce, 12 ce, mai 12 ce.
Wannan na hadda ne ka.
Idan 1/4 ya haɗu da nau'u thani, ko ɗaya ne ko duka, to matsala dublin ɗin wannan ce. Kenan 12, dublin shida 12. Ba ku gane ba? Ba gane ba, yanzu kai ba gane. Ka gane? Kun gane jama'a? Idan kuwa 1/8 ya haɗu da nau'u thani, ko duka ko kaɗan, to asalin matsala dublin ɗin wannan ne. Kenan 24 cikin.
Kenan ba zai shi haka ba.
Eh?
Ba zai shi haka ba.
Ba zai wuce haka ba, duk yadda aka yi haka ne, bai wuce haka. Idan matsala wannan ce kawai, babban lamba ita ce asalin matsala. Idan wannan ne kawai, babban lamba ita ce asalin matsala. Idan 1/2 ya haɗu da nan, mai shida ce. Idan 1/4 ya haɗu da nan, mai 12 ce. Idan 1/8 ya haɗu da nan, mai 24 ce. Da cewa kawai za ka yi.
Wato a wajen gano ta'asilul mas'ala din kenan in ka zo yi.
Ta'asilul matsala kenan.
Ta'asilul mas'ala.
Eh.
Shi ne za ka yi wannan formula.
Eh. Akwai wanda bai gane ba? Yayi? To, a nan tun da mun faɗi wancan, doktor ka gane?
Na gane haka wakala, amma ni abin da ke damuna, mu yadda muke namu a boko.
Eh. A ba matsala, ba ka da matsala. Ka koyi namun. Ka koyi namun ma ka haɗa biyu. To in haka ne, in ka gane yanzu matsalan bawan Allah can da ya mutu, don ba mu kashe shi ba. Me nawa ce? Ya za mu yi mu gano asalin matsalar in ka gane? Ga sunan 1/6, 1/6, 1/8. Kai kaɗai na tambaya.
Na.
Me nawa ce?
Mai takwas ce haka.
A ba gane ba. Ba gane ba kace ka gane. Ba gane ba kace ka gane. A nan, A za ka gyara?
Gyara.
To me nawa ce?
Mai 24 ne.
Me yasa?
Saboda a yi ta takwas ne. Dalilin da yasa yadda na gane malam, da shidan shidan da shidan da takwas dukansu lamban da zai shiga cikin su bai saura ba 24.
Eh. Eh, shi ne 24. To wannan hanyar kenan. Amma hanyar da na faɗa maka da sai ka ce bin nau'ul awwal 1/8 ya haɗu nau'ul thani.
Eh, haka ne.
Kuma shi ne babban namba.
Gashi ne abin da koya maka kenan.
Shi ne babban namba.
Shi malam shi boko na boko ya fi.
Eh, amma dai yana da kyau haɗa da wannan ɗin. To in haka ne, idan mai 24 ce, 24, yanzu matsala mai 24, a raba 24 da shida, huɗu ko? Hudu, huɗu, huɗu. A raba 24 da takwas, uku, wato uku, uku na matansa biyu, Sannan ‘ya'yansa su nawa? Yanzu ga bakwai a nan, bakwai ɗin nan 12, 14 kenan. 14 ga uku. 17. Su kuma abin da ya saura an ɗauke uku, 21 zai saura. An ɗauke huɗu, an ɗauke huɗu nawa? Takwas ga uku, bakwai. Nawa zai saura?
13, an ɗauke 11.
A cikin 24 an ɗauke 11. To 13, 13 za a raba wa 'ya'yansa ga bakwai, wannan bakwai biyu 14, ga uku 17. 13 za ta rabu da 17? To kaga dole ka dawo ka ce yawan sunan sha nawa? 17. Sai ka ce sau wannan, sau wannan. Eh? Eh. Na? 408? 408? To 17 sau biyu, sau huɗu. Sau huɗu. Eh? 68? Nan ma 68? Ko ba haka ba? Yawwa, to sau uku.
51.
Eh? Shi ma ba zai rabu ba. To kaga a nan ka sake samun matsala. Ina ce idan ya karye kashi biyu, yaya za a yi a ɗora shi? Amma yanzu mu bar shi a karyewa biyun kuma mu bar shi yadda ba zai rabu ba. Mu ce 51 a nan ko? A nan ko? Mata biyu, 51. Saura nawa?
Saura 300 da hamsin da
221.
Zai rabu da 17?
221.
Nawa nawa? 13 uku duka? To kaga ‘ya'ya maza za su samu 13 sau biyu, 26. ‘Ya'ya maza za su samu, amma still na ‘ya'yan ‘ya'ya kam za su samu nasu daidai, amma matan aure su biyu 51 ba zai rabu ba.
Za mu dawo kan
In ana ku ne ya za ka yi? Me za a sake yi? Wa zai gano mana yadda za a yi?
Za mu ce malam 51 so 24.
A ina ka samu wannan hujjar?
Allah sun da ya gabata.
A kwatance?
A'a.
Na'am. Rabon wannan 51. Yawan adadinsu? Nawa kenan? 17. Adadin su matan su biyu ne. Wannan 51 sau biyu? To mu bari mu bi nasa. Zai zama 102. To sai a yi yaya? A duka, kasan sai ya shafi nan duka fa. A dole sai ya shafi nan. Ai da muka raba ya shafi nan duka. Ya za mu yi? Ba adadin matan ba? Dukansu. Ka fasa na matan?
Su ɗin ma adadinsu za a ce so.
A sake yin irin yadda aka yi ɗazu? To ba haka ba ne.
A to su matsalan za a sa.
Ba haka ba ne.
Adadin su matan tunda 51 ba zai rabu
Eh.
za a yi sau biyu. Idan aka yi sau biyu, Zai ba da 102.
51 sau biyu.
102 nan su nasu Iya wanda ya karya ne sai a ɗauka sai a mai da shi can. Sai ya zama wannan za su
Wannan adadin ba zai shafi wannan adadin ba?
Eh, wayan can suka sun fita da
A'a, ina in kai haka kuma ka ai ba zai ba, ai wani ya zalunci wani, ba zai taɓa yiwa ba. Kuma gari kawai.
Amma
Ga wani can.
Dama wannan ba koya mana ba tun kwanaki ka ta koya.
Oho, to da ka huta, da ka huta tun farko. To insha Allahu zan koya muku, amma ba yanzu ba. Amma dai kun riƙe wannan ta'asilul mas'ala, tasihihul mas'ala. In ta karye, in ta karye kashi biyu ba mu koya ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Ko mun koya? Saboda haka tunda mu koya ba mu iya ba. Yau za a koya? In Allah ya yarda nan gaba. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala.